Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby kashi na uku. Je ki kira mini Arman, tana faɗi kafin ta rufe baki har ta fice daga ɗakin ta nufi ɗakin Arman ɗin. Baby, baby, zo ka ji. Saks take sawa amma jin muryarta ya sa shi tasowa yana cewa, "Baby, menene?" Hannu take ta kai kunnen ta ce, "Da ƙarfi fa kake magana." Sai a lokacin ya lura da abin da ke kunnenta, ya kama hannunta suka fara rawa a ɗakin ya ce, "Ya baby ta fara jin magana ko a hankali akai." Haka suka yi ta murmushi, sai dai suna yi tana kai hannu kunnenta don ji ta yi kamar abin ya takura ta tunda bata saba ba. Sai ta ji ma kamar ta cire, kuma in ta cire ɗin ko muryar baby ba za ta dinga ji sosai ba. A ranar kuwa aka kai ta makarantar su Arman ita da su Afra da Amra, aka saka su a pre-nursery, yayin da Sauban da Arman har da Khalid yanzu haka suke JSS3 suka fara karatunsu cikin amincewar Ubangiji da nasarori masu yawa, dan dukkan su uku ba a banza ba ba a baya ba, sai dai duk Sana ta kere su. Ba ƙaramin taimaka mata hearing aid ɗin yake ba, tun ba ta son saka shi har ta saba, da kanta take kai wa Arman ko Mamama ko Daddy su saka mata. Abin da yake raba ta da shi bacci ne kawai. In za ta yi bacci Mamama ke cire mata ta maida cikin hearing aid care kit ɗinta. Ba ƙaramar kulawa Sana ke samu daga wajen iyayen nata ba, uwa uba kuma Arman kowane lokaci nata ne, komai ya samu baby da ba shi da zance sai na baby. Haka zalika wajen Sauban ma yana ji da ita, in dai zai wa ƙanwarsa Afra abu to zai haɗa da Sana ɗin har da Amra. Tana tsaye a ƙofar ajin su Arman ɗin ta cika ta yi so kawai take ta samu wanda za ta sakar wa kukan shagwaɓa. Ayi kuwa bata fi minti 5 ba Arman ɗin ya fito shi da Sauban. Da sauri dukkan su biyun suka ƙaraso. Arman ya kamo hannunta, "Me yasa miki baby?" Ayi ko dama ƙiris take jira ta saki kukan. Tsugunnawa ya kamo ta yana faɗin, "Yi shiru baby, yi shiru, ki faɗa min menene." Shi ma Sauban ɗin kallon ta yake yana cewa, "Me ya faru Sana?" Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Ba ya Khalid ne ba." Arman ya ce, "Khalid kuma? Me Khalid ɗin ya miki?" Turo baki da ta ce, "To ba wata ce ta tsokane ni ba, shine na dake ta, shi kuma ya dake ni. Wai me yasa zan dinga faɗa a makaranta?" Cikin haɗa rai Arman ya ce, "Ina kika bar shi?" Ta ce, "Yana primary section tun ɗazu." Tare suka tafi primary section ɗin dukkan su har Sauban. Aiko suka yi sa'a yana shirin fitowa daga section ɗin. Arman ya tura shi ciki yana faɗin, "Me baby ta maka kada ke ta?" Tun tsirewa da dariya Khalid ɗin ya ce, "Au wato har ta kawo maka ƙara ta ko? To da ta kawo maka ƙarar tawa ka isa ka yi min wani abin ne?" Ya kalli gefensa, Sauban na tsaye shi ba fuskarsa babu walwala ya ce, "O wai har da kai? To wato dai in na fahimta actors ne kenan suka zo wajen boss ɗaukar fansa." Haushi da kular da su aikam suka yi kansa suka yi dambe yaɓe yaɓe. To dama sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Aikam haka suka bar Khalid da fasasshen baki suka yi tafiyar su. Daidai lokacin da direba ya zo ɗaukar su, dukkansu suka shiga motar, sai dai Khalid har yanzu bai taho ba. Sun fi minti 20 suna jiran sa amma bai fito ba. Arman ya kalli direba, "Please mu je gida kawai, maybe ya tafi da kansa." Haka suka tafi gidan. Sana na gefe kusa da Arman ta kwantar da kanta kan cinyarsa. Wajen ƙarfe 3 suna zaune shi da Sauban a falon mamama suka jiyo hayaniya a kamfan ɗin gidan. Dukka suka yi shiru ba wanda ya fita. Suna nan haka Afra ta leko, "Ya Sauban, wai ku je in ji Daddy kai da ya Arman." Babu musu duk suka miƙe suka fito. Anti ce riƙe da Khalid tana surfa ruwan bala'i, dan shi ba dan gidan ba ne, ai ba shine zai sa a cuce shi in yi shiru ba. Banda tsabar rashin mutunci sun mai da shi wani bare a cikin su dan yana cikin gidansu. Ai na ga dai a wajen uwarsa yake ba wajen wani ba. Daddy ya fara gajiya da wannan bambamin nata, dan haka ya haɗa ya ce, "Ya ina so in gyara al'amari ke kuma kina so ki bata. Ki bari fa abin da kika ki bari fa abin da kika saurara ki ga abin da zan yi." Sum sum Sauban da Arman suka zube a wajen dan sun san laifin da suka yi. Daddy ya ce, "Me ya haɗa ku da Khalid?" Arman ya ce, "Daddy zuwa ya zana baby." "Yi min shiru shashasha, zane ta kamar yaya? Shi Khalid ɗin bashi da hankali da zai zane ta? Kai Khalid wai haka ne?" Gunguni Khalid ɗin ya fara yana, "A a a, ni ba zane ta ne ba, kawai na da ke ta ne saboda ta yi ba daidai ba." Daddy ya ce, "To ke kin ji dalili amma kin zo kina ɗaga wa mutane murya salon kowa ma sai ya ji abin da ya faru. Kai Sauban, Arman, kar ku sake dukansa, ba dan uwanku ba ne za ku masa haka. Kai kuma Khalid," ya faɗa yana kallon sa, "kada ka sake dukanta, baka ga yarinya bace? Ai faɗa ya kamata ka dinga yi mata ba duka ba. Yaro baya jin duka sai dai faɗa, ka ji ko?" Haka dai ya ci gaba da musu faɗa sosai kafin ya ƙyale su. Rayuwa ta ci gaba da ƙarawa gangarawa tana tafiya ba tare da jiran kowa ba. Kwanaki suka yi ta shuɗewa, satuka na wucewa, watanni suna zuwa suka haɗu suka ba da shekaru masu yawa. Shakuwa na ƙara shiga tsakanin Arman da Sana, haka tsakaninta da Sauban ma. Fitowarsa kenan daga kilas su uku, Sana, Amra da Afra.
Kansu guda, ba dan bambancin kamanni ba za ka iya kiransu da 'yan uku in dai har girman su akwai, har girman su kai ka kalla. Yanzu haka suna JSS2 ne. Ita dai Sana sai murmushi take saki. Afra ce ta kalle ta, ke kuma Sana, me kike wata wani murmushi? Har da tana murguɗa baki, aikin san dai yau baby za su dawo ko? Ni wallahi na yi missing nasu badly in ke baki ba. Amra ce ta yi dariya ta ce, jibe jibe ta dan Allah, sai ka ce wadda ta shekara bata ga bebin ba. Eh, na ji din, ina ruwanki? Sana ta faɗa tana sake harara Amra. Aikam cikin sa'a suka tarar direban su ya zo, dan yanzu babu ɓata lokaci suke wucewa. Sana ji take kamar ta karɓi direba ɗin dan ganin take kamar baya gudu. A haka dai suka karasa cikin gidan. Mama zaune ta gefen Arman da ke cire agogonsa, sai daɗa kallon agogon yake. Ya ce, "Mama, wai har yanzu baby shiru fa?" "O ni mama," ta faɗa tana dafa kai. Sai kuma ta mai da hankalinta kan ƙofa jin alamar tafiya, ta ce, "To bebin baby ai ga ta nan." Sana na shigowa ta jefar da jakar bayanta ta taho da gudu tana faɗin, "Oyoyo baby." Ta faɗa jikinsa. Sauri ya ɗaga ta yana faɗin, "Haba baby, baki ga kin fara girma ba ne? Kin fa shiga secondary school." Turo baki da tana murkuɗa baki. Dariya ta bashi ya ce, "Iye, wato yau bebin kike murkuɗawa baki ko?" Bata ce masa komai ba, ta wucewar ta ɗakin ta don cire uniform ɗinta. Bin ta da kallo yana mamakin ta kenan wai har ta yi fushi. Tashi ya zai bayan ta, sai dai wata uwar harara da ya ga mama ta zuba masa da ta hana shi karasawa. Ya dawo da baya ta ce, "Je ka ɗakin ka kai wanka, mu haɗu a fadan Baffa. Ka san dai yau Friday, duk Juma'a a fadan Baffa suke haɗuwa gaba ɗaya 'yan gidan su ci abinci, haka ɗabi'ar su take." Bata jira amsarsa ba ta wuce kai tsaye ɗakin Sana ɗin. A kwance ta same ta kan gadonta, ko uniform ɗin bata kai ga cirewa ba. Mama ta ce, "Ba za ta shi ki shirya ki wuce falon Baffa." Da to kawai ta amsa, amma tana kwance bata sake cewa komai ba ta fice. Yana ganin ta haye sama, shi kuma ya fada ɗakin sa. Da sauri ta dago ta kalle shi ta sake kicin kicin da rai. Ganin yana shirin fara yi mata magana ya sanya ta cire hearing aid ɗin gaba ɗaya ta ajiye gefe. Dariya ta bashi, wato ba ma za ta ji me zai ce mata ba. A hankali ya karaso ya zauna ƙasan gadon yana faɗin, "Kai na bisa wuya na baby na, me na miki? Faɗa min kin ji?" Ya faɗa yana ɗago kafaɗinta. Juyar da kai ta sake yi, ya sake komawa gaban ta yana kuma kama kunnensa alamar ya daina. Sannan a hankali ta saki dariya tana janye hannunsa daga kan kunnensa. Kana ta mai da hearing aid ɗin ta ce, "Na haƙura fa baby." Ya ce, "Yauwa, to in kin haƙura tashi mu je falon Baffa." Ta ce, "To ka bari in shirya mana." Ya ce, "O to, ki sauri, ina jiran ki a waje." To, ta ce kafin ta ɗora da faɗin, "Au baby, ni fa ban ga ya Sauban ba, ba tare kuke ba ne?" Juyowa yi kana ya ce, "Eh, tare muke, yana ɓangaren su, ko za ki je ku gaisa ne?" Ta baki tana faɗin, "A'a, ni wannan maman tasu ba ta da fara'a, kamar za ta daki mutum." Dariya ta bashi sosai, shi ma dama tsokar ta yi dan ya san ba sa ga maciji da maman Sauban ɗin. Sai da ya karasa fita sannan ta miƙe ita ma ta shirya. Yau gidan nasa an tashi da hidima ne, sai dai ita kanta bata san waɗanda za su zo ba. Mama dai ta ce yan uwanta ne za su zo daga Maiduguri. Haka aka yi girkuna kala-kala na gani na faɗa. Wajen azahar bakin suka iso, musamman aka kira ta suka gaisa da bakin duk da bata san su ba. Haka dai suka gaisa tun da ta ji an ce yan uwan mama ne ta koma. Sai washe gari yan Maiduguri suka koma bayan su ma sun kawo tasu tsarabar kuma suka tafi.
Da wata tsarabar da aka musu a gidan Arab ɗin da suka zo. Shekarun da suka biyo baya abubuwa da dama sun faru, ciki har da zaman Arman babban likita, sannan Sauban kuma ya zama babban lauya. Shi dai Khalid tun daga secondary school bai ɗora ba saboda ba shi da ra'ayin karatu sai shashanci, yayin da Sana kuma da ƙawayenta waɗanda ba ta da kamar su, Afra da Amra suke a SS2 gaba ɗaya. Sun zama cikakkun 'yan mata masu ji da wanka da aji, uwa uba da kuma kyau da ƙoƙari, don kaf ajin su one on top, kuma dukkansu ɓangaren science suke. Agogon da ke ajiye kan madubi ya ɗauka ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa. Ya ɗauki kum ya taje kanshi wanda ke ɗauke da kyakkyawar suma. Fari ne ƙal mai murɗaɗɗen jiki, dogon hanci kamar an zana shi, yayin da baƙin kwantaccen saje ya ƙawata kyakkyawar fara'ar fuskarsa. Kai tsaye yake kallon madubi kafin ya dawo da dubansa kan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Dr. Arman Alkasim Arab kenan. Tsaki ya ja yana kallon ƙofa daidai lokacin da aka turo ƙofar ɗakin. Sanye yake da baƙar riga da wando suit da necktie a wuya. Rigar fuskarsa ɗauke da murmushi yake faɗin, "Sorry man, na barka kana jira na ko?" Barista Sauban Ahmad Arab kenan. Tsaki Arman ya kuma ja yana faɗin, "Kai ka bar mutum kawai, ka bar mutane tun ɗazu sai jiran ka ake kamar kayi shanya. Ai shi yasa na ce sorry ko? Ka gani yanzu dai ba wannan ba. Ɗauki kayan ka mu wuce kawai." Bai tanka masa ba kamar yadda ya tsammani. Dama kuma ya riga da ya saba in dai halin Arman ne a kwanakin nan gaba ɗaya ya wani canza. Haka dai suka fito cike da kewar Cyprus ɗin da suka zo hutu. Ba su suka isa Kanon Dabo ba sai wajen la'asar.
Cikin matuƙar farin ciki da kewa suke saukowa daga jirgi a filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano. Fararen matasan da hutu ya gama ratsa su ya bayyana kansa da kansa. Ko da yake ai dama an ce hutu ba munafiki ba ne, in ji wata ƙawata. Duk da a cikin farin ciki suke, sai dai fuskar mutum ɗaya ta fi nuna alamar hakan, dan ɗayan fuskarsa babu yabo babu fallasa ba. Sai daga baya na fahimci ashe nature ɗinsa ne a hakan. Arman a kwanakin nan gaba ɗaya ya sauya, ya ƙara zama wani miskili na ƙin ƙarawa. Ban sani ba ko yanayin aiki ne ko hakan na da alaƙa da dawowarsu shine ban sani ba. Haka dai mota ta ɗauke su sai gidan na Arab. To madalla, yanzu wasan zai soma. Sai da suka je suka gaisa da duka manyan gidan kafin kowa ya koma ɓangaren su. Tunda suka koma bai jiyo motsin baby ba kwata-kwata. Wannan bai sa ya tambayi mama ba, sai dai bi da inda tunanin nasa baya ji sallamar 'yan matan gidan nasu duk sun shigo falon. La baby, yaushe a gari? Ta faɗa cikin mamaki tana ƙarasawa wajensa. Ba dan faɗan da yake mata ba, babu abin da zai hana ta rungume shi. Su ma Afra da Amra ƙarasowa suka yi suna gaida shi. Duka suka ja kujeru dining suka zauna. Jansa suka yi da hira, amma shi kam yau ba a mood ɗin yake ba. Hakan ya sa amsarsa bata wuce eh ko a'a ba. Da suka fahimci 'yan maskilancin ne a kansa, sai suka tashi suka ƙyale shi, ya rage daga shi sai Sana. Sai da ta ɗan nisa kamin ta ce, "Baby, seems like baka farin ciki da dawowar ko? Me yake damun ka?" "A'a baby, me kika gani? Kawai da yanayi ne ya ɗan canza." Duk da bata yarda da abin da ya faɗa ɗin ba, amma sai ta ce to. Kafin ta tashi ta fara zuba masa abinci. Ya ce, "Ya ke ba za ki ci ba?" "Eh kawai," ta ce, don ta bata son ta gaishe cikin irin wannan yanayin. Shi kaɗai san dalilin sun rashin walwalar, kuma ya bar wa zuciyarsa sani. Sai ya tura kujerarsa baya alamar zai tashi. Ta ce, "Baby, ina zaka ci? Ina zaka je?" Ya ce, "Zan tafi ɗaki ne, na ƙoshi tunda ke ma kin ƙoshi." Turo baki dai ta ce, "To ba kai ne ba?" Ya ce, "Ni ne me? Ba kai ne kake taɓa haɗa rai ba?" Dariya ta bashi ya ce, "To shi kenan, in dai ni ne na daina, kin ji ko?" Jinjina kai ta kafin ta jawo spoon suka fara cin abincin. Fitowarta daga fat ɗin nasu ya yi daidai lokacin da Sauban yake shirin shiga wajen Arman. Kallon ta ya tsaya yi, kana ya haɗa hannunsa a ƙirji ya ce, "Wato baki farin ciki da gani na ba ko? Gaba ɗaya kina ta baby ko?" Ya faɗa yana murmushi. "Kai ya Sauban," ta faɗa tana dariya gami da rufe fuska. "Eh mana Sana, aini na san gaskiya na faɗa." "A'a fa ya Sauban, baka canka ba. Ɗazun nan fa na gama tambayar baby kana ina. To shikenan, dama na zo ne in kawo miki tsarabar ki." Murmushi ta bata ce komai ba har sai da ta ji ya ce gashi. Dagowa ta kalle shi, wata leda ce mai yalwar girma. Ta ce, "Ya Sauban, me a ciki?" "A ki karɓa mana ke ki duba." Kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan, don haka sai ta karɓa tana amsa, ta amsa tana godiya. Sannan ta koma ɓangaren nasu don ajiyewa, ta fito ta wuce inda za ta je. A falo ta tadda Umma ta gaishe ta tana tambayar ta Amra. Umman ta ce mata tana ɗaki ita da Afra, ita ma bata daɗe da shigowa ba. Tana dab da shiga ta ji Amra na ambatar sunan ya Arman, sai dai bata ji mai ta ce ba. Da sauri ta karasa shigewa cikin ɗakin, ta haye kan gado tana faɗin, "Guys, ya ne? Na ji ana faɗar sunan baby, me yi?" Afra ta ce, "A'a, babu abin da ya, kawai zance ne ya biyo ta kansa." Bata ba zancen muhimmanci ba, da haka kawai ta ce, "Ok, ai shikenan, ku tashi mu je mu gaida Baffa ko?" Amra ta ce, "Ai ku har kamar kin san yau ban gaisa ba." Sana ta ce, "Na sani mana, tun da gashi na zo na kira ki mu je, kin san fa ni ɗin ke ɗin me sarkin surutu da yaban kai," in ji Afra tana katse ta kafin ta gama maganar da za ta yi. Dukkan su suka kwashe da dariya. Sallah ta yi, kana ta yi addu'a sosai, sannan ta koma kan gadonta tana jawo ledar da ya Sauban ya bata. A hankali ta fara budewa. Kwali ne da kwalleliyar waya ƙirar iPhone 13. Cikin farin ciki ta ce, "Wow!" Kana ta kunna ta, ta fara saitawa, kasancewar ta san kan waya ko don ɗaukar ta mamama ko baby da take yi. Tana shirin ajiyewa dan bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji shigowar kira. Mamaki ne kama ta kenan har sim ya ɗora a wayar. Sai da wayar ta tsinke aka sake kira kafin ta ɗaga tana karawa a kunne. Dama ta san ba zai wuce shi ba, ai ko shi ɗin ne. Dan suka yi sabuwar gaisawa kafin ta yi masa godiya sosai, har sai da ya nuna bacin ransa na bai san godiyar, sannan ta bari. Suka ci gaba da hira har ta fara jin bacci. Daidai lokacin mama ta shigo ɗakin, da mamaki take kallon Sana ɗin. "Sana, wayar waye a hannunki? Ko ta Arman ce kika karɓa?" Da sauri ta yanke kiran, sannan ta dawo da kanta kan mama. "A'a, ba ta bace, dama so nake na faɗa maki, to kuma na ga dare yayi, shi yasa ban zo ba." Mama cikin rashin fahimta tace, "To ga ni ai yanzu, ko ta faɗa mini." Miƙewa zaune ta kafin ta ce, Dama ya Sauban ne ya bani a matsayin tsarabar da ya taho min da ita daga Cyprus. Mu gani," mama ta faɗa tana karɓar wayar. Jinjina kai ta sannan ta ce, "To me yasa ya baki?" Turo baki ta ce, "Ni ma ban sani ba mama, ni dai kawai ya bani."
Ok, da safen Allah ya kai mu na ma ƙarasa maganar, mama ta faɗa tana ficewa daga ɗakin, zuciyarta cike fal da tunani kala-kala. A jiya zuciya suna ta sauke tana mamaki irin kallon tuhumar da ta ga mama na mata. Bata sake bi ta kan wayar ba, ta ja blanket sai bacci. Mamaki ne ya kama ta ganin ya Sauban ne a motar yana driving. Bata kawo komai ba, ta buɗe murfin baya ta yi niyyar shiga. Afra ta galla mata harara, "Kin ga malama, in zaki shiga gaba ki shiga, da ni ya Sauban ya hana ni shiga." Bata kawo komai ba sai buɗe motar da ta yi ta shiga gaba tana murmushi ta ce, "Ya Sauban, an yi ni lafiya?"